بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم قيام الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannaina, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon sake haɗuwa a cikin wannan halka thalitha ta uku, wato ga wannan bayanin da ya shafi wannan babban bako namu, wato watan Ramadan mai albarka, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna ɗaya daga cikin bayi waɗanda za su rabautu da irin abin da bayi salihai suka rabautu da shi. Watan azumi da muka yi magana cewa ya zama wajibi, shin yaushe yake wajaba? Yau ko gobe ko jibi? Watan azumi yana wajaba ne ta hanyar bayyana wata. Bayyana watan Ramadan shine babban matsayin da ke fassara cewa lallai azumin Ramadan ya kama ka, ya lizimce ki, ya cancanta ki yi shi don neman yarda Allah, ya cancanta idan za ki yi shi, ki yi shi don koyi da annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata na tabbata ne ta hanyar bayyana wata, azumi na tabbata ne ta hanyar bayyana wata, ko kuma ganin adilai guda biyu su ce sun ga wata, a zan an karɓi shaidar su gaban hukuma, saboda ba wai ana tahiya ne da ibada haka yadda aka ga dama ba. Ina ƙara jan hankalin kaina da kuma iyayenmu shugabanni, wato sarakuna, don girman Allah ku yi ƙoƙari shugabanninmu game da wannan matsala da ke ci mana tuwo a ƙwarya tsakanin garuruwa na musulmai, ba wai sai na Hausa kawai ba, a garuruwa da dama da suka shafi wato wayan da ke da wannan ibada ta azumin Ramadan. Ina fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wato mai riko da wannan shawara da zan bayar, duk da yake akwai ta tunda akwai iyayenmu malamai gaban wayannan sarakuna, sai dai ina da buƙata ƙwarai iyayenmu malamai ku ji tsoron Allah ta hanyar karantar da sarakuna, a faɗa musu abubuwan da za su sa su samu girma cikin halin su na rayuwa ta yau da halin su na rayuwa gobe, wato ranar alkiyama. Jihadi, azumi, hukunci, wayannan abubuwa da suka yi kama da su, yana da kyau mu masu saurare matasa mu bar jagorancin wannan al'amari ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wannan jagoranci. Muna da malamai, muna da shugabanni, babu buƙata a ce dole ne sai na tashi mutane in ce zan je in wani jihadi ko wani abu. A'a, in saurari umarni, in saurari umarni, in kyautata da'a, in kyautata ibada, in tsaya tukuna babban jihadi a yau in gamsar da mutane da karatu na addini, ba karatun magariba kurin zuwa isha'i ba, a'a, kowane masallaci na kowace unguwa, kamar yadda a shekuna wa a Shekuna Usman bin Fodi rahimahullahu ya ambata a cikin Ihya Sunna, yana da kyau a ce kowane masallaci yana da wani malami daga cikin malaman da suka sadaukar da kansu don neman yarda Allah su karantar da al'umma ilimi kowane iri wanda addinin musulunci ke da buƙata zuwa gare shi, wato a karantar da su sosai da sosai. Yin haka zai sa abin ya watsu har ga shugabanninmu. Duk da yake shugabanni, ina kira kuma zuwa gare ku don girman Allah ku himmatu cikin wato fada ku ya kasance akwai rabo na alkur'ani a ciki, akwai rabo na alkur'ani a ciki. Kada ku yi sakacin da zai zan duk bidiyo kaset ɗin da za a ɗauka a kai shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya zan babu karance-karance na addini cikin fada ku. In an yi haka kuna da matsala, kuma Allah ya kare ku ya kare mu baki ɗaya. Don girma Allah iyayen mu sarakuna, kada ya zan girman rawani ɗaya ke bayyana ba tare da girman alkur'ani cikin majalisinka ko fada ka ba. Ka lura akwai yau akwai gobe, kuma ai dama duniya iyakacinta kenan. Akwai dai jiya kai ka san baka nan, akwai yau kana nan, gobe kuma ka san ba da kai za a yi ba. Wasu ne, kowa ya sani tun farko haka al'amarin yake. Allah ya taimaka muna. Lallai wata idan zai bayyana, zai bayyana ne ta hanyar wato bayyana shi. Idan ya bayyana kawai mutum guda ganin shi kawai ba zai isa ya zan ya gamsar da mutane in ya faɗi kawai haka ba, a'a, sai ya je ya sanar da shugabanni, idan sun karɓa shi kenan. Tunda in mutum guda ma ya basuwa, ga fahimtar wasu malamai ya inganta. Don haka in mutum guda ya ba da wannan, Kuma hukuma ko shugabanni suka karɓa, walillahi alhamdu. Sai dai kuma idan ni hakimi ne, yana da kyau in sani ina fada sarki gaba. Idan kuma ni sarki ne, to in sani ina fada sarkin musulmi, wato babban sarki kenan, wanda mu kuma shine shugabanmu. To shi kan shi wannan shugaba, wato sarkin musulmi kenan na kowace ƙasa, yana da kyau shi ma ya sani amana Allah tana a kan shi. Ƙa'ida ne ya tabbatar da ya girmama masu kawo mishi labari. Ƙa'ida ne ya tabbatar da ya zan ya lura da labarin da ake kawo mishi. Ƙa'ida ne ya zan tsakanin shi da sarakunan da aka ƙarƙashin shi akwai kyakkyawa alaƙa, akwai mutuntawa, saboda mi? Kada dai a samu matsala game da wannan ibada, tunda in mun yi hasara gidan ibada, an mun yi hasarar rayuwa, shikenan. Don haka akan wannan, ni kuma ƙaramin sarki ni da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci dagatoci na da hakimai na sun kawo min riwayoyi game da ganin wata, abinda ake buƙata in yi ƙoƙari cikin lokaci in sadar da wannan sako ga sarkin da a sama na, wanda zai ba mu umarni na cewa a yi wannan azumi. Allah ya taimaka muna. Kada ya zan in ce, a to ku ya kuka gani? Malamai na kuma su ce, a ai muna da daman mu yi namu. A'a, haba malamai, ku yi ƙoƙari a samu haɗin kan juna. Idan ba ku haɗa kan mutane ba, zai haɗa? Idan ba ku haɗa kan mutane ba, zai haɗa? Idan kuka ba sarki mummunar shawara ya bi, to ku da ke da laihi, don ku ke da karatun, ku ne kuma ya nemi shawara ku kuma kun bashi. Shi an ce a tambayi masu ilimi, ya tambayi ku, ku kuma kun yi fatawa bi ghairi ilmin ko bi ra'ayin da ra'ayi, kun sani amma ba ku yi abin da ya cancanci ku yi ba a cikin majalisin da amana Allah tana a kan shi. Don haka wannan shi ke kawo fitinoni. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya kare mu ga fitina kowace iri, in dai fitina ce wadda za ta kawo matsala game da addinin mu. Fitina ma kowace iri, Allah ya kare al'umma musulmi. Ala kulli halin, ya ku jama'a, akan wannan nake cewa mu lura kenan, ashe musulunci tsarin shi da ya samu na tsari ne wanda duk wani al'umma, duk wata al'umma da ke duniya dole su tabbatar da tsarin musulunci tsari ne wanda ya dace, sai dai ra'ayi ya hana su bi. Ba mai son fitina, ba mai son tashin hankali, ba wani babba da ke son a yi mishi tawaye, ba wani ƙarami da bai son ya zama babba, ba wani babba na ƙwarai da zai so na ƙarƙashin su su halaka. Dan in sun halaka ya halaka, to wa zaka mulka, wa zaka jagoranta, wa zaka wa faɗa, su wane ne dogarai ka halaka su, su wane ne malamai ka nemi halaka su, ko kuma kai malami babu wanda za a yi ka sha wahalar karatu ta hanyar bara ko ta hanyar wahala zuwa wuraren karatu daban-daban, ko da baka yi bara ba, a ce ka yi fatan karatun ka ya kasance karatun da bai yi amfani ba tun nan duniya, to balanta na lahira. Ya za a yi karatu ya zan bai yi amfani tun nan duniya ba? Lokacin da ya zan Allah ya baka karatu malam, kana gaban sarki, kana gaban mai martaba, amma ra'ayin ƙungiyarka, ra'ayin jama'arka shi ɗaya ne gabanka, ba ra'ayin addinin musulunci ya ci gaba ba, ba ra'ayin addinin musulunci ya zan an aza shi akan karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Idan malam ka samu kanka akan haka, malam kayi hasara, malam kayi wahala ta banza, malam baka ji daɗi ba, malam kuma ba za ka samu abin da kake son ka samu ba. Girman ma na duniya ba zai samu gare ka ba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu ga irin wannan. Don haka ya ku jama'a, idan aka ce an samu labari sarkin musulmi ko kuma sarkinku, ko da ba na musulmi ba ne, inda shine jagora gaba ɗaya, ya ba da labari cewa an ga wata, to sai mu yi haƙuri, sai mu ɗauki azumi insha Allahu, tunda shine alama ta farko ganin wata. Kada mutum ya ce, eh, ai ga ka'ida wata sai ya kwana 2, kamar yadda malaman science suka ce kaza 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 kaza. To su malaman science ne, mu ko malamin mu shugaban malaman science ne, malamin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abinda ya ba da ishara ko kuma yayi umarni shine lallai idan an ce an ga wata ya tabbata, shikenan sai a yi. Kuma duk girmanka, ina ganin duk mukaminka, duk sarautarka, duk fadarka, ko su wane ne ke kewaye da kai, ina ganin ba su kai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam girma da kima da daraja da ilimi. Don su Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan su, ya ambace su cikin Alkur'ani, ya ce a yi musu da'a, ya ce mu musu addu'a ta alkhairi. Kai ba ka ciki wannan addu'a sai in kayi koyi da wayannan sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe kenan iyaye sarakuna, sai ku yi ƙoƙari da ku da malamanku ku rinka yin shawarwari lokaci bayan lokaci, wata bayan wata, ko sati bayan sati, ko sati uku bayan sati uku, game da wai shin lokacin da nake sarki da lokacin da marigayi yake, wane lokaci ne aka fi samun haɗin kai game da sallah ta azumi? Wane lokaci ne aka fi samun haɗin kai na al'umma musulmi cikin gari na? Wane lokaci ne aka fi samun wadata ta zama lahiya? Lokacin wato Da ni nake sarki bisa ga lokacin wane. Irin wannan ya kamata ya ku sarakuna ku rinka shawarwari, ba shawarwarin ya za a kwashe bola ko shina da kyau shi ma, amma babbar bola shine ku gusar da ra'ayi cikin majalisoshinku, ku yi ƙoƙarin sa ran ku kuna fatar ku samu yarda Allah akan al'ummar da kuke jagoranta, al'ummar da aka rantsar da ku da alƙur'anin Allah, wanda ƙur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah don magana Allah ce. Ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku nemi lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah ya baka, kai malam na ilimi, kai sarki na jagoranci. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kana son mulki, i mulki, amma ka sani wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ranka ya daɗe ka kyautata kama da Allah ya kyautata ma. Wala tabghil fasada fil ard, kada ka nemi banna a cikin ƙasa. Da yake lokaci ya matse, insha Allah a nan zan dakata, sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun haɗu a halka ta huɗu insha Allah.